Kuma kamar yadda ka ce a ƙarfin haddawa da na san dai akwai riko da sababi har ga Allah. Abun da na sani na yi imani da shi shine kuma na lazimta ma kaina ko na haramta ma kaina sakamakon karantarwar addini shine, malam, ni bana jin waƙa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma wannan malamanmu ne suka mana nasiha.
In dai sirri na farko.
Eh, in dai Qur'ani kake so, to banda maganan jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, kallon fina-finai da sauransu. Alhamdulillahi, wallahi ina godiya ma Allah akan wannan, ba alfahari ba ni, wayannan abubuwan duk ba su dame ni ba.
Alhamdulillah.
Kuma wannan yayi tasiri ne sakamakon nasihan da malamai suka mana akai a matsayin mu na almajirai. In dai muna son littafin nan, to mu guji wayannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Na biyu, kamar yadda na gaya maka a baya, shi malam yakan ɗauke ni tafi da ni wajen mahaifiyarsa, danginsa ba da sauransu, ziyarce ziyarce da sauransu.
Ziyarce ziyarce.
To addu'an iyaye yana da tasiri fiye da ke tunani.
Allahu akbar.
To wannan ma na sai yana ɗaya daga cikin abin da ya taimake ni. Saboda mahaifina malam yana so in yi karatun addini fiye da ke tunani. Yana ɗaya daga cikin abin da nake ji kullum. Inda mahaifina ya tashi ya samu na fara jawa Malam Tijjani baki, ban san yadda zai yi ba wallahi saboda farin ciki.
Da zai farin
Amma Allah ya sanya wannan farin cikin zuwa kabarinsa.
Amin, amin, amin.
Dan kafin na fara jan baki
Allah ya sa ya wannan.
So kaga wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske.
Addu'ar iyaye.
Sannan kuma shine dole Alkur'ani ya zama abokinka, ba sai ka zauna ba, ko tafiya kake. Kai, akwai lokacin da wasu abokanai suka ce, "Ah, kai ya kaman wani tabibi kana tafiya kana surutu kai ɗaya?" Wallahi tilawa nake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sai a ga baki yana motsawa.
Baki yana motsa, kana tafiya kai ɗaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So wannan abun ma na san ya taimake ni ƙwarai da gaske. Uwa uba shine abin da ya shafi karatu da daddare, musamman kamar yadda Annabi ya ce a dinga sallar nafila da abin da ka haddace, ba zai ƙwace ba. Zan sake komawa kan Malam Aliyu, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin.
A masallacin Malam Idris Abdulaziz akwai wani yanki na haddan Alkur'ani wanda a wajensa muka yi da daddare. A daren zai baka shafin, a daren zaka haddace shafin kuma ka bashi.
Haddace.
Ka'idan kuma guda biyu ne.
Auren da kiɗa rawa.
Eh.
Komai da komai, gaskiya ne. Dafa duka kenan.
Karatun kuma salo biyu zaka yi. Na farko shine duk shafi ɗaya a minti 1 zaka bashi. Bayi buƙatan wai tajwidi ko tatbiki, a'a, jerantawa ne kawai. A minti 1 ne, dole ne a minti ɗaya, a minti 1 zaka ba da wannan Eh, in ka haddace ba shafi ɗayan a minti 1 zaka zo karanta mishi.
Duk shafi ɗaya? Oh, shafi ɗaya?
Misali, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim wa minan nasi.
Kaga dai hadda dai ba za ta zo ba in ta zauna a minti 1.
A minti ɗaya. Yawa.
Har amma wannan ai sirri ne da ban taɓa jin shi ba, kuma sirri ne sosai.
To wannan ka'idan ne, Malam Ali, zaka bashi karatun na a minti 1 wannan shafin. Sannan kuma sai ka zo ka bashi tatbiqan. Ina ji
Wannan na farkon yana nuna cewa haddan ta zauna.
Ta zauna. Wannan kuma Yawwa, haƙƙin Qur'ani.
Ba a bar ta biki ba haƙƙin Qur'ani ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah.
So kaga karatun dare yana da matuƙar muhimmanci.
Da karatun dare Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan shi malam daga cikin training ɗin da shi ma mana shine wannan maganar tashi na daren. Wallahi haka zai taso daga cikin iyalansa, muna kwance a garejin motarsa. Ya zo ya tashe mu, ya mana ƙari a wannan daren. Mu yi karatu, mu yi karatu. Malam fa ta kai mu yana cin abinci da mu gaba ɗaya.
Shi Malam Ali.
Malam Tijjani.
Malam Tijjani.
Eh.
Okay.
Malam Tijjani. So wa'annan abubuwan gaskiya na san suna daga cikin abun da suka yi tasiri ni a rayuwata.
Suna daga Gaskiya ne. To Allah ya ƙara albarka.
Dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani.
Arama, akwai wani karatu da na gani wani lokaci a baya, wani video da ya yi trending sosai. Wannan wani malami kuna tsaye kuna wa'azi ya saka a gaba. Ya ce maka akwai wasu harufa da suka zo su a cikin Suratul Baqara. Sin ya zo sau 11, ha ya zo sau 11, lam ya zo sau 11. Ya kawo maka wasu formulas bakatako, ya kawo maka cewa akwai wasu ayoyi guda biyu da suka fara da gainun a cikin Qur'ani. Arama, duk tambayar da ya maka, abin da ya ban mamaki shine sanda ka kawo. Mutane suna ta mamaki, har na ga wasu suna cewa kai, wannan abun shirya shi aka yi, shiri ne kawai, daman ya sanar da kai abin da zai tambaya.
Aramma, littafin Allah subhanahu wa ta'ala akwai wata aya wadda zalun 11, sinun 11, lamun 11, ha'un 11, A cikin Suratul Baqara. Yanzu nan za ku ga kwakwalwan yanzu nan zai harba ya cafko ya kamo. Bismillah.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Aran ma ka ba mu aya da ta fara da harafin shinun guda ɗaya.
شرع لكم من الدين ما
Aya da ta fara da ha da ha'u.
هل أتى على الإنسان حين
Aya da ta fara da nahanu.
نحن نقص عليك نبأهم.
Menene farkon Suratul Baqara?
ألف لام.
Ayan ƙarshe.
لا يكلف.
Ali Imrana farko.
ألف لام.
Ayan ƙarshe.
يا أيها الذين يا أيها الناس.
Nisa'i farko. Ayan ƙarshe.
يستفتونك قل الله.
Kai, a Suratul Kahfi farko.
الحمد لله الذي أنزل.
Ayan ƙarshe.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى.
A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi biyu rak da suka fara.
To mu kuma dai da muka sani, da ke mu ɗaliban Qur'ani ne, mun san cewa wannan ba shirya shi akai ba.
Gaskiya ne.
Amma shin a ramma, me sirrin irin wannan kaifin hadda ne da har za a maka tambaya nan da nan, ko sakan ɗaya ba za ka yi ba, ka cafka kuma ka ba da amsa? A ramma, muna so saboda ɗalibai su amfana a faɗa mana sirrin kaifin haddan nan da kuma sirrin da ke cikin irin wannan zalaka ɗin da kuma fluency a cikin wannan. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, akramakallah. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah.
Na'am.
Gaskiya dangane da abin da ya shafi irin wannan yabo da al'umma suke yi dangane da wai a ƙarfin hadda, a saurin picking ɗin abu, abin da ya shafi karatu haka da sauransu. Ba abin da zan ce sai dai in ce la haula wala quwwata illa billah. Saboda a sani na, haddan da nake da ita din bata kai ma a ce ana kamba mata haka ba. Tsakani da Allah, har zuciyata nake faɗa wannan magana.
Allah ƙara aramma.
Amin, akramakallah. Na biyu shine, shi wannan bawan Allah da kuka ga muna karatu da shi din, shi ma na ɗaya daga cikin malamai na.
Shi ma malamin ka ne?
Malami na ne.
Na ɗauka ne haɗuwan wa'azi ne ko arama?
Ba haɗuwan wa'azi ba ne.
Allahu akbar.
Bayan malami na ne, abokina ne, makwabcina ne. Abun da ya sun yawa.
Ya sunansa, akramakumullah?
Sunan shi Malam Ibrahim Hanafi Abdulrahman.
Allahu akbar.
Wanda yake an fi sanin shi da Abu Anisa.
Allahu akbar. Allah ƙara wa Sheikh Abu Anisa albarka.
Amin, akramakallah. Shi Malam Abu Anisa malami na ne na koyon Larabci. Na biyu, malami na ne na riwayat na Alƙur'ani. Yanzu haka ina koyar riwayoyi na Alƙur'ani a ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan program kuma da kuka ga an yi, ya mun irin wannan tambayoyin da sauransu. Akwai littafin da shi ya rubuta littafin da hannunsa. Ana ce ma littafin Lamahat fi Asraril Qur'an.
Lamahat fi Asraril Qur'an.
Fi Asraril Qur'an.
To aka raba kalla, shi ma dai masanin Alqur'ani ne sosai.
Wai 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 wai.
Asrarul Qur'an.
Eh, ai Abu Anisa ma Allah ya masa baiwa fiye da kake Amin, Akramakallahu.
Allah ƙara masa albarka da baiwa.
So Abu Anisa Allah ya jarabce shi da suna na farko shi ma.
Allahu akbar.
Wallahi ni ma kuma ina son shi.
Kamar yadda Allah ya jarabe mu da son ka.
Kwarai, akramakallah.
Ta Allah ya ƙara mana soyayya saboda Allah.
Amin, akramakallah. Amin, akramakallah. Wanda yake wannan littafi da yayi, sai ya zamana yana karantar da mu ita. Ya ce mana abu kaza ne a Qur'ani. Abu kaza ne a Qur'ani. Cewa adadin harufan da suka fara da a Qur'ani da ayoyi da suka fara da alifin su adadi kaza ne. Wanda suka fara da ba'un har zuwa ya'un su adadi kaza ne.
Wato aran Malam Abu Anisa malami ne na gaskiya wanda ke da thika da ɗalibinsa.
So a cikin wannan tafiyan ne ai. Kwarai da
Daga inda yake maka tambayan iya da tabbacin cewa ba za ka yi failing ɗinsa ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma ka yi failing ɗinsa ba.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
In ka samu na yi failing, to dama dole ai malami ya san abin da ɗalibin bai sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da zai ankarar da kai cewa wannan abin ba shirya shi aka yi ba shine, akwai tambayan da in ya mun ba na iya ba da amsan ma duka.
A sai ka
So amma dai yakan fahimci dai na fahimci wani abu a ciki.
Of course.
In ka lura da bidiyon da kyau.
Haka ne.
So wannan littafin ya mana dauranta tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma abin da yasa nake ce maka yadda al'umma suke kambama abin maganan haddan da sauransu, ni har ga Allah bana jin ta a raina ni na kai amun irin wannan yabon, saboda a cikin ɗalibansa ma ni na san akwai wanda suka fi ni. Ka fahimta?
Karatu bai buya.
Gaskiya.
Mu dai je kawai aran ma ci gaba. Ba komai. Ba komai, mu je kawai aran ma.
So da gaskiya aka rama kallahu. So an zo Wata muhadara ce ko na alarammomi hakan nan.
Na'am. Okay.
Akwai wata ɗan wannan littafi ƙarami haka da alarammomi suka yi na ga Qiblatu Ahlul Qur'an, dan an karar da alarammomi yadda ya kamata a ce sun zama Qur'ani yi ta'asiri a jikinsu da sauransu. To akan zo a yi kaman a ba mutum minti 2, 3 ya karanta Qur'ani. To bayan an yi wa'annan ne aramo sun yi karatu. To shi kuma da ababin shajja a ɗalibai shine sai da aka gayyato shi, bayan mun zo mun yi karatu tukan duk mun koma mun zauna, da aka gayyato shi yana muƙaddima, sai yake ce, "Eh, yawwa, wane su?"
kira. Sai hango kai kira ka.
Sai hango ne kira ni. To sai na zo.
Asali ba ma dama an haɗa ku a matsayin ku yi wa'azi bane tare.
A'a, ba wai Ba wai mun zo wa'azi bane, har ga Allah.
Allah.
Shi gayyatansa na malami ne, mu gayyatan mu na masu karatun Qur'ani ne. To sai hango ɗalibinsa a ciki.
Sai ya kira.
To sai ya kira ni.
Allah.
To shine aka aiwatar da wannan program da kaga.
Allah. To kaga yanzu ai mun gan shi a duhu, amma yanzu ya kasance mana cikin haske.
An yi. Sosai.
Mun san me ya faru.
Sosai.
Ta Allah ya ƙara albarka.
Amin, amin, akramukallah.
Masha
To wannan a taƙaice a dangane da wannan tambaya. Kuma kamar yadda kace a ƙarfin haddawa da na san dai akwai riko da sababi har ga Allah. Abin da na sani na yi imani da shi shine kuma na lazimta ma kaina ko na haramta ma kaina sakamakon karantarwar addini shine.